Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda san shi, yarda shi da amincewar shi ne ya haɗa mu da wannan huskokin naku masu albarka a ainihin wannan jiha mai albarka ta Adamawa, a Jimeta, a babban ɗakin taro na Pat in na faɗi daidai. A munasaba ta ainihin gamamman aikin da'awa na Babba Inna tare da 'yan uwa abokan neman ilimi, abokan gwagwarmaya ta adda'awa al-islamiyya daga ƙungiyoyi daban-daban, musamman Nisa'u Sunna da kuma ainihin FOMWAN. Ina roƙon Allah ya tara mu akan alkhairin da ke ciki. Wannan taro, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, yaba ma wanda ya alkhairi wajibi ne. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya saka ma dukkan wanda ya sa hannun shi da ƙarhin shi da ƙarhen shi har wannan alkhairin ya kai ga haɗuwa. Allah ya taimaka mana. Musamman wannan jagoranci mai kyau na 'yar uwa mata Saliha, wanda ta gwada mana irin yanda ta ainihin ɗaura ɗamararta, ba shi zan riƙe insha Allah. Ta ɗaura ɗamararta ta zaman gidan miji akan ƙa'idoji na addinin Musulunci, wanda har ya kai Hajiya Zulaika ta samu nasarar samun taimako da agajin mai gidanta akan wannan aiki na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, Honorable Justice shi ma Allah ya dafa mashi, ya dafa ma iyayen shi da zuri'ar shi baki ɗaya. Allah ya taimaka mana, ya datar da mu da rahamar shi. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa, kamar yadda aka ji maudu'in, ba tare da ɓata lokaci ba zan wuce kai tsaye zuwa ga abin da aka ce in tantauna a kan shi. Maudu'in namu, kamar yadda kuka ji, shine za mu kalli haƙƙoƙin ma'aurata. Haƙƙoƙin ma'aurata, ainihin maɓuɓɓugarsu da tushensu yana daga asali mai girma, faɗar Allah subhanahu wa ta'ala cewa walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Su ɗin nan ‘yan uwa mata masu rauni bayan Allah da ake ɗauka daga gidaddajin iyayensu a kai gidansu wasu su ci gaba da rayuwa a can, wata daga nan ta bar garinta sai dai da leƙawa, wata daga nan ta bar danginta sai dai su zo ko kuma ta je, a cikin ɗan ƙaramin lokaci ake haɗuwa. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da cewa waɗannan bayan Allah suna da haƙoƙi irin wanda ke bisa ƙololuwar kansu. Kenan wannan ayar bata bar gefe ba, tana tabbatar da cewa mata na da haƙƙi a kayin maza kamar yadda maza suna da haƙƙi akan ƙololuwar kayin matansu. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya zama jagoran mu, ya taimaka mana, ya ba mu agaji daga mazan har matan wurin sauke abin da ya wajabta mana don mu samu dacewa da rahamar shi a duniya da kuma dacewa da rahamar shi a lahira. Allah ya mana jagora. ‘Yan uwa, yana daga cikin maƙasidul aya, abinda aya take son ta nusar da zukatanmu baki ɗaya. Abu na farko, cewa kowane daga cikin miji da mata yana da haƙƙi. Kenan a lokacin da miji yake neman haƙƙin shi, mata ma tana neman nata. Ina yi mana wasiya, ‘yan uwa maza da mata, cewa mu yi gwagwarmaya da ƙoƙari da munafasa da gasa da shigewa gaba-gaba wurin ganin mun sallamar da haƙƙin da ke bisa kanmu fiye da tsayawa neman haƙƙi. An ce mutumin kirki na ƙwarai wanda ya cika, mace ne shi ko namiji, ainihin baya gama ansa haƙƙin shi yake barin duniya. Don haka ba neman haƙƙin ba ne wajibi, bal neman bayar da haƙƙin shi ne wajibi. Shi ya sanya, kamar yadda malam ya faɗa, na ce a'a, ai da mu ce ga haƙƙinmu muna nema wurin maza, wanda mu zo mu gargaɗi kawunanmu, mu gano haƙƙoƙin maza a kanmu, mu samu mu sallamar domin fatan dacewa da rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana jagora, ya sa mu dace, ya haɗa mu gidan rahama mu duka, domin mun yi haƙuri, mazanmu da matanmu, mun bayar da haƙƙi na wajibi a kanmu na auratayya. Allah ya sa mu dace. Yana daga cikin abin da har yanzu ayar take karantar da mu, take jan hankalinmu a kayan shi, cewa namiji yana da ƙima da daraja, yana da wata rata ta falala tsakanin shi da matar shi, saboda mi wani kuma ƙarin aikin da aka ƙara mashi wanda ita ba a ƙara mata ba. Ina fata an gane. Yawanci 'yan farfaganda, 'yan neman haƙƙin mata, amma nema suke su ɓadda haƙƙin mata, sukan ce dan me aka ce walin rijali alaihinna daraja.
A'a, mu mun san abin da ya sa Allah ya ce, kuma Allah da hikimar shi yake komi. Saboda abin da ya ɗora mashi na ƙaton aiki. Shi ma Allah subhanahu ta'ala ya yi magana da shi ai. Da Allah subhanahu ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sai ya ce bima faddalallahu ba'dhum ala ba'din, sai ya ce wa bima anfaqu. Aikin aje a kawo naka ne, aikin ki sa gidan ya natsu naki ne. Allah ya taimaka mana baki ɗaya ya kuma sanya mu dace. ‘Yan uwa, kullum idan Allah yana magana a Alƙur'ani, mu riƙa kula da sunayen shi da siffofin shi da ke kasancewa a ƙarshen aya. Ayar tamu ta ƙare da faɗar Allah subhanahu ta'ala, wallahu azizun hakim, wallahu azizun hakim. Hakim ya siffatu da hikima, da haka ne ya tsara ma mace aikinta, ya tsara ma namiji aikin shi, wanda duk ya saki nashi sai an samu matsala a gidan. Ina fatar mu yi rige-rige wurin kowa ya riƙe haƙƙin da Allah ya ɗora mashi. Faɗar Allah subhanahu ta'ala aziz, siffatuwar shi da buwaye gagara kowa, wanda yake iyawa da kowa, wanda ba mai iyawa da shi Allahu. Wannan abin nan ne da ake cewa a cije tsakuwa dan aya ta san ita ba kowa bace. Allah yana nuna mana a wannan gabai cewa kai shugaba miji da ke wanda ake shugabanta mata, ku sani Allah ya buwaye ku, ya hi ƙarfin ku, in kuka saba mishi yana da yanda zai yi da ku. Ku sani Allah mai ni'ima ne, kuma idan kuka mai yanda yake so zai maku fiye da yanda kuke tsammani. Allah ya datar da mu da rahamar shi kuma ya taimaka mana. Wannan kenan. ‘Yan uwa, kai tsaye muna iya wucewa ga maganar da ta tara mu, ita ce magana haƙoƙi. ‘Yan uwa, haƙoƙin nan na ma'aurata mafi yawan malamai sun kasa su zuwa gida uku. Sun kasa su zuwa gida uku. Kashi na farko suna cewa alhuquq almushtarika, haƙoƙin da wajibi ne miji ya riƙe, wajibi ne mata ta riƙe. In Allah ya da za mu tattauna akan ko ‘yan guda biyar, shida ko bakwai daga cikinsu. Ina fata an gane. Akwai haƙoƙin shi a kanta, akwai haƙoƙinta a kan shi. Su ma za mu tattauna akan wasu daga cikinsu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimaka mana. Haƙoƙi waɗanda aka yi tarayya da juna, ‘yan uwa, na farko daga cikinsu husnul suhuba, husnul mu'ashara, kyakkyawan mu'amala, zamantakewa tare da kyautatawa. In aka ce kyautatawa, ba wanda ya jahilci me ake kira kyautatawa, ba ta da buƙatar a yi fassara a gare ta. Ina fatan muna tare. Haka nan Allah subhanahu ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ma'ruf an ce la yu'arraf, abin da yake sannan ne bai da buƙata a tsaya a yi ta'arifin shi. Allah ya taimaka mana. Don haka mafi yawan malamai sun tafi akan cewa in ana neman husnul mu'ashara ko kuma husnul suhuba, ko ma da wani irin suna za mu kira shi, yana bayyana ne a tashin farko dangane da a kasance tsakanin miji da mata akwai albushra, bushara. Ko da yaushe ta ganka ta yi farin ciki, fatan ta alkhairi tare da kai. Bushara, ko da yaushe ya kalle ki ya farin ciki, fatan shi alkhairi tare da ke. Ina fata an gane. Wanda wannan baya samuwa sai da dalaqatul waje, sakin huska. Kan za ka shigo gida kai wani kaki, kai gyaran murya, kai gurnani, ka ci kunu. Kunu ake ci ko? Ka sha mur, to mur. Eh, abin da yake komi ɗaci cikin abubuwan da ake sawa baka. A da Allah ba haka ake shiga ba gida ba, Allah ba. Farko fara yin ma sallama yanda Allah ya umarce ka. Dan ka taho tare da ainihin yi mata albishir da kuma neman aminci daga Allah subhanahu wata'ala da kore shedanun ma da suka rako ka da shedanun da zaka tadda cikin gidan, duk sai su ta dargaje. Allah ya sa mu dace. Haka ke ma ake fata, sanda ya sallama kake ce ai ɗazu da ya hita yayi kaza, da Allah share ki manta mana, manta da abin da ya yi din, ɗauki yanzu alkhairi ya taho da shi, shi ma ya manta abin da aka yi ɗazu. Ina fata an gane. Kake yadda ki share shi, matar da ke share miji aka share ta aka zuba cikin wutan da aure sai kiga kaman jiya aka daura, suna ta ji da juna. Dan mi sun ji da soyayya, soyayya ma ta ji da su. Allah ya taimaka masu. Allah ya sa mu dace kuma ya sa mu ɗabbaka abin da umarni yake tahowa tare da shi. Gaba ta biyu a gurguje akwai amana. Assalamu alaikum. Allah bai honorable mai gida. Ba dan akwai amana gidanka ba, ba dan aure ibada ba ne, ba abin da zai sa mace ta isa taimaka uwarta da ubanta amfani. Na faɗi tsirara don mu gane kimar waɗannan bayan Allah.
Suka haƙura, suka haɗa hannuwansu guda huɗu, suka ɗau remote control nata suka baka. Da haka wajibi ne ka kare mutuncin amanarta. Kowa ya sani yanzu amana tana neman ta ɓace a cikin al'umma. In ko muka bari ta ɓace, to mun ɓace duniya da lahira. Allah ka ba mu kariya. ‘Yar uwa mata aure, babba da ƙarama, ba dan gidanki akwai amana ba, ba abin da zai sa ya aje babbar rigar shi cike da manyan kaya ya kwance ya ta bacci. In ku lura, mutum ko ɗan tasha ne bai kwana gidan karuwa. In ya je sai dai abin da za a yi a hito, don can gidan ba amana. Yana iya zuwa da zama da shi da kayan shi, duk kayanta ne, ta halakar da su. Ta danne shi da filo ya mutu, ta ɗauki babbar rigar da manyan kayan. Amma gidan aure babu wannan cin amana. Jama'a muna ganewa? Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Don haka amana haƙƙi ne wanda ake neman mata da shi, ake neman miji da shi. A haɗa da ingantacciyar gaskiya. Wata baiwar Allah tana cewa in za ka te neman aure, ka te da gaskiya. Mun sani yau ana tafiya neman aure da ƙarya. Ita ma in ta tashi hitowa, mata auren ta hito da ƙarya. Eh, gashinta na ƙarya, mamanta na ƙarya, mazaunanta na ƙarya, gidarenta na ƙarya. Duk ba halitta ba ce, attaching ta yi. Shi kuma ya aro rigar ƙarya, ya yo hayan motar ƙarya, in an je sai gidan ya zama gidan ƙarya, sai ya dargaje. Na'uzu billahi min zalik. Zaman aure zama ne na gaskiya da gaskiya. Akwai buƙatar ainihin ma'aurata su zama suna da gaskiya a tsakaninsu, Allah sai ya ba su agaji da gudunmuwa. Yana daga abin da za a haɗa a wannan gaɓai ta biyu, ya kasance akwai ikhlasi. Assalamu alaikum. Yi don Allah. Idan ne tambaya a ɗakin nan, aure ibada ne ko ba ibada ba ce? To tabbas idan za a yi ibada sai da imani, sai da mutaba'a ga Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai an yi domin Allah, sai an samu ikhlasi. Da haka dole ne ma'aurata kowannensu ya kasance idan yana hidima ma ɗan uwan shi, yana yi ne don Allah. Da haka ba ran da zaki takura dan an takura maki, ba ran da zaka takura dan an takura maka. Ina fata an gane. Fatan mu kai da ita sahibar taka ya kasance tsoron Allah da yi dan Allah ne zai ja muku jagora zuwa ga ci gaba a koda wani lokaci. Allah ya mana jagora. Ainihin gaba ta uku daga cikin haƙoƙin da suka zama wajibi miji da mata su kiyaye, ainihin akwai tabadul muwadda war rahma. Ya kasance tabadul, ana musanyar ƙauna, ana musanyar tausayi. Aure ba dan akwai wannan gaɓoɓin da Allah ya sa cikin manya-manyan hikimar aure ba, da baya zannuwa. A ɗauko mutum daga wani gida, a ɗauko mutumniya daga wani gida, a ce ku zauna tare ku koma tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Wata rana ma an hina. Ina fata an gane. Idan kuka lura, wannan baiwar da Allah ya yi tsakanin ma'aurata ta mawadda, malamai na fassara ta da cewa, in zan yi Hausa tantagarya in ce, baƙon gidanka baya zago sai kai marmari ka zagi abinka. Miji da mata ke na uwa. Ai da kin sa masu baki ko ke kika yi hidiya, sai ta ce bai fa wannan. Oh, ma'ana ki kame kanki, kar ki shiga masu gona. In shi ya je gidan ya ce ta yi kaza, ta yi kaza, mama ta ce ni fa yarinyar nan in ba ta yi hankali ba sai a rabu da ita. Ya ce a'a, ba ta kai nan ba. Ai da kaza da kaza da kuke cewa kawai zargin ta kuke yi. Tsirkun su wancan ne, he ya haɗu wata kanwar shi. Yanzu dai yana gwada muku da innar da baban da yayin da kannan duk su shafa musu lahiya wurin zaman su daram da ƙau. Jama'a muna ganewa? Mawadda ke na uwa, bakon gidanka baya zago. Ita za ta iya zama ta ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. In kin san kanki sai ki ce Allah ba da haƙuri, ki ba da shawara yadda za a yi a samu maita. Yasa tun farko manzon Allah ya mana kashedi sallallahu alaihi wasallam daga tunzura miji akan matar shi ko tunzura mata akan mijinta. Allah ya zama mataimaki a gare mu. To wannan kenan. Allah ya taimaka mana. Gaba ta gaba, a samu cikakkiyar siƙa wal isar. Siƙa muna iya ce mata yarda da juna da sakin jiki. Yarda da juna da sakin jiki. Idan kun lura, mutum in ya riga ya girma, to ko inna shi bai iya yarda da ita ya saki jiki da ita irin yadda yake yarda da matar shi ya saki jiki da ita. Haka ne ko ba haka ba ne? Ga iyayen maza suna tsaye. Haka mu ƴan uwa mata mun sani, idan kika riga kika miƙe, ba ki da wanda kike yarda da shi da sakin jiki amintacce kamar wa? Kamar yadda kike sakin jiki da mai gida. Jama'a muna ganewa? To wannan abun haramun ne a ce cin amana zai taso a cikin shi. Sai a haɗa da isar, ban ma ɗan uwa dama. Ban ma mi ɗan uwa dama. Duk ran da kika ji turaren da kika sa ya ce ni ka wannan turare bai da daɗi, to yi ƙoƙari ki samu wanda za ki ba wannan turaren. Haramta ma kanki sa shi. Duk ran da kika gane ya ce wannan turaren wai da Allah kan ina fatan dai bai ƙare ba, to kar ki bari ya ƙare. Kamar yaya? Kan ya ƙare ki bashi kwalin ki riƙe kwalbai.
Dan kan in ya ta yadda kwalin ma ba a dawo da kwalbar ba. In ya ce kwalin ya faɗi, sai ki ɗaukar mishi shi hoto, tun da yanzu akwai technology. Ki riƙe kwalbar dan kar ta ɓace. Duk da kika sa ɗinkin da ya kalla ya ƙara kallawa, kin san suna da nauyin baki wata rana. Maza, da Allah ku riƙa buɗe baki kuna yaba ma matan ku, suna son wannan. Da Allah ku riƙa magana. Ina fatan muna ganewa. To ko bai tanka ba ya ƙara ya ƙara kallawa, kar ki bari wannan style ɗin ki bayar da rigar face sai kin sake wata. Ina jin mun yi wata shari'a. Cewa yayi ai duk sanda na yaba ma ɗinki in ban hankali ba sai na ga bashi nan, wai sai ta ba da rigai. Ina fata an gane. Kin gane ta yi babban laifi? Me ya kawo na ba da riga? Ai tun da dai wannan ɗinkin ya yi mashi, yanzu in ana ganin ta tsufa ne, ai ƙoƙari a sake wata. In babu sauran turame a akwati, a gaya mashi wannan riga fa ta yi taushi. Ina za a kai ɗinki a ƙara ɗinka irin ta, da sauran irin zantuttukan da kika san za ki iya da shi. Kowace ba a bata shawara akan mijinta, ita ta san mijinta, ita ta san yadda take, in ta magana ya ansa. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taimaka mana. Wannan kenan. Don haka wannan ɗabi'ar ta ban ma ɗan uwa dama da yawa tana neman ta ɓace a tsakanin ma'aurata, shi yasa rikirkice rikirkice suke yawa. Har abin ya wuce gidaje, yanzu ana ta kafa ƙungiyoyi domin gyaran aure. Jama'a muna ganewa? To mu yi ƙoƙari mu dawo da wannan, wanda samun ingantacciyar jituwa da sakin jiki, soma ɗan uwanka daban mashi abin da kake so ko da kana da tsananin son shi. Ina fatan muna tare. Yana daga cikin abin da zai sa ma'aurata kowane ɗayansu ya riƙa jin tamkar shi ne ɗayan. Ya riƙa jin kowace ƙaya da ice ya soki mutum tamkar shi ya soka. Kowane daga cikinsu ya riƙa jin cewa bai son abin da zai dagula lissahin ɗan uwan shi. Kowane idan ɗan uwan ya ji daɗi ya riƙa jin shi ne ya ji daɗi. Ina fata an gane. Amma sai ki ga kawai wata rana har miji na cewa ni gani nike baƙin ciki take ma. Ko wata ran ki ji mata na cewa ai baƙin ciki yake da ni. Subhanallahi. Ya mutum zai baƙin ciki da kanshi? Idan dai kun yadda kun zama ɗaya, ai bai kamata a ce zancen baƙin ciki ko ƙin jini ko hasada ko gaba ta taso a tsakaninku ba. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya taimaka, wannan shi zai hana a samu algushi ko ha'inci tsakanin ma'aurata. Allah ya taimaka mana. Da wannan ne sai ke waye gari kaga ma'aurata sun zama cikin ɗa'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙa'il wanda subhanahu wa ta'ala ya faɗa yana mai cewa wala tansawul fadala bainakum. ‘Yan uwa ma'aurata, kar ku manta baiwar da kuka yi ma junanku. Ina amfani da wannan damar a ƙarƙashin wannan gaɓai jawo hankalin miji ba alfarma kai mata ba. Jan hankalinki mata ba alfarma kika yi mashi ba. Bal ku duka ne kuka haɗu kai ma juna alfarma. Shi yasa ma Allah subhanahu ta'ala bai ce kakka manta da alfarmar da ta maka ba, bai ce kakki manta da alfarmar da ya maki, bal ku duka masu alfarma ne ga juna, kuna zama ne na haɗin kai da ƙaunar juna da tafiya tare. Allah ya sa mu dace kuma ya taimaka mana. Abu na biyar da suka yi tarayya a kan shi, ɗebe ma juna kewa. Shi ma yanzu yaƙin da muke cikin shi na ƙwaƙwalwa yana neman ya cinye damar ɗebe ma juna kewa. Kowa sai ya sani wannan baiwar Allah in aka ce ta yi shiru tana yi ko ba ta yi. To ya kamata mai gida in kana harka da matarka ya kasance ka ce ma wayar ka ta shiru. Haka nan idan kina ainihin gaban mijinki, ki ce ma wayar ki ta shiru, ki ba ma mijinki attention. Ina fata an gane. Da yawa yanzu ƙungiyoyin gyaran aure suna fama da shari'a. Wata sai ta ce ya shigo yana waya, ya ci gaba da waya, a cikin wayar ya ci abinci, a cikin wayar ya gama cin abinci, a cikin waya ya yi bacci. To ita kuma da Allah ‘yar uwa ina ka batta? Ina aka aje ta baiwar Allah? Tana gehe tana jiran ka gama waya, waya ta ki ƙarewa. Ka ce kasuwa ko kasuwa da lokacinta, wata tsohuwa na cewa ko aikin gwamnati ya san larura. Ina fata an gane, komi da lokacin shi, iyali da lokacinsu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Don haka ke ma ki ji tsoron Allah. Da yawa ita ma ko da yaushe tana online, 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 ya shigo ta dungura mai abinci kamar mage. Ta koma waje ɗaya ta ci gaba da latsa waya, an magana ta ce kasuwa take. Ai kasuwan nan babbar ta shine ainihin zaman ki gaban mijinki da yi mashi abin da ya dace. Jama'a muna ganewa? Ɗebe kewa wajibi ne, ɗebe kewa wajibi ne. Miji ka ba matar ka dama, mata ki ba ma mijinki dama. Yana daga cikin wani abin tashin hankali. Aka ce wata rana wata mata ta ɗauki dalas, dalas ba naira ba, ta saka ambulan.
Ta shiga wurin likita, kawai tana shiga sai ta ce ya kulle. Tana nuna mashi dala ya biya mata buƙata saboda mijinta ya yi nisa da ita, ya batta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mumini ne, ya kwankwaɗi sunna, sai dai mata nasiha ya ce ta koma gida. Ina fatan muna tare. Ire-iren waɗannan bala'o'in suna nan waɗanda suke jaza wani lokaci ta ce shi ma sharholiyar shi yake, ni ma bari in yi tawa. Wannan haramun ne ila yawmil qiyama. Mu mai da hankalinmu mu yi abin da ya kamata. In dai ana aure a yi aure, in ko ba a yi to a sauwaƙa mu kai a huta. Allah ya sa mu dace kuma ya taimaka mana. Yana daga cikin haƙoƙin miji da mata ainihin tabbacin samun alfarma ta surukuta. Alfarmar surukuta a yau ana neman a sa wuta a ƙone ta. Bai ganin mutuncin iyayenta, ba ta ganin mutuncin iyayen shi, subhanallah. Kaji idan ya tashi faɗa ma sai ya fara ɗauko martabar iyayenta yana wulaƙantar da su, yana tozartar da su. Ko ɗan ko ɗiyar gyartai ce ita, kai ɗan sarkin duniya wajibi ne ka martaba waɗannan bayan Allah da suka haifa maka mata. Kamar haka zaki ji ita ma tana neman ta tozarta shi, ta tozarta iyayen shi. Wannan abin haramun ne, baya haifuwar ɗa mai ido ga zamantakewa ta aure. Ina fatar mu kiyaye. Ko da wani lokaci nukan ce mace idan za a ɗauke ki a kai ki ɗakin miji, ki san cewa ne za ki tai wurin wasu iyaye sabbi waɗanda muke fatan su yarda da ke su maida ki ɗiye su. Za ki tai wurin wasu dangi sabbi wanda muke fatan su ɗauke ki su maida ki ‘yar uwarsu. Ba za ki samu wannan ba sai kin martaba su, kin mutunta su. ‘Yan uwana mata, a wannan haƙƙin mai tarayya da juna, ina kiran mu akan cewa ni a nawa tunanin da tawa fikirai ina ganin ba uwar miji ba, ba yar miji ba, ko ƙanwar miji ba abin wulaƙantawa ba ce. Dan me? Sanin kowa ne a nan cikin mu ƙasar Hausa. Mafi yawan lokaci ‘ya'yanmu mata sukan riga ‘ya'yanmu maza dafa gaba arziki. Wani lokaci zinaren ta ne ko awarwaro ko ɗan hannu ko zobe takan cire ta ba inna a saida a ƙara mashi ainihin kuɗin makaranta ya ce digiri da digirgir. Ina fata an gane, irin wadda ta ba da gudunmuwa, irin wannan babbar gudunmuwa gagaruma ga rayuwar mijinki, bai kamata a ce wulakantatta ba ce a wurinki. Jama'a muna ganewa, maza da mata mu mutunta ainihin alfarmar surukuta. Haƙƙi na gaba na ƙarshe a wannan gaɓai wadda maza da mata suke tarayya akwai ainihin gajejeniyar juna. Ki sani yana gadon ki, kai ma ka sani tana gadon ta, dangi su sani akwai wannan a tsakani. Allah ya taimaka mana. Kai tsaye a gurguje muna iya wucewa zuwa gaba ta biyu, ita ce haƙƙin miji akan mata. Haƙƙin miji akan mata. Ina fata ‘yan uwana mata su yi man uzuri, kar su ce farko wata aka yi haƙƙin mata akan miji. Ni ce na ce a haɗo da mijin kuma na zo na fara da shi, shine babba, ku yi haƙuri mun ce mashi ‘yan labai. Da kin girmama su kin kimanta su. Mazanmu na Hausa, jama'a da yawa suna bayani masu kula da al'amuran aure cewa da matar Bahaushe za ta koma mata irin ta Balarabe, da ta ga ikon Allah. Kin san su ne in mun je maka mu gan shi ya raka ta har bakin toilet, askar na ci a tsaya daga nan yana kamar zai shiga. Mun kuma muna jin haushi, to te ka kai ta in kashin za ka kai ta. To kin san abin da take mai gida? Yake lallaba ta irin haka. Jama'a muna ganewa, ke ma lallaba naki ki ga ikon Allah. Sai ya koma maki zakara ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. Allah ya taimaka mana. Don haka ku yi haƙuri, za mu hara da haƙƙinsu don ba su martaba su da Allah ya ba su. Shi ma za mu tantauna akan ainihin gaɓɓai ko da guda biyar, dan da malam yana cewa lokacin zai rage, duk da yake na ce na wakilci ‘ya'yana Malama Zainab da Malama Juwairiya cewa ba za mu yadda ba awa ɗaya ɗaya ne shirin ya nuna ita za a yi. Don haka su ne suka ci ‘yan mintocinsu kafin a fara shiri. Allah ya taimaka mana. To wannan kenan. Babban haƙƙin miji akan mata, ta'atuhu fi ghairi ma'asiyatin. Ya kasance tana mashi da'a ga dukkan abin da babu saɓan Allah a ciki. Ta zama tana da da'a gare shi gami abin da babu saɓan Allah a cikin shi. Duk sanda ya umarni, wannan umarnin aka kalle shi babu saɓan Allah a cikin shi, to kawai a yi na soja, obey before complain. Ce to, ki ce to, ki ansa cewa za a yi. Ina fata an gane, in kina da shawara, shirya shawarar, ki ƙara gyara ɗaurin kallibinki, ki ƙara karya kanki, ki gyara ainihin nau'in kallonki. Sai mai gida ni kawai ina ganin, kina ganin mi? To sai ki ɗan fara zarowa gwargwadon iko har sai ya saki jiki yana ƙara gyara zama. Ina fata an gane. Ina kira ga 'yan uwa iyaye maza, Duk da ƙarfinku da ikon da Allah subhanahu wata'ala ya baku da girma da kaifin hankalinku, ina tuna muku cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kima da daraja da hankali da cikar basira, amma mace na bashi shawara kuma yana kallo yana amsa. Hasali tun ga saƙon da ya zo da shi farko, mace ce ta fara kwantar mai da hankali, ta natsar da shi, ta bashi gudunmuwa. Mace ta shiga cikin siyasar duniya, ta ba da shawara, manzon Allah ya ansa, an ci nasara. Allah ya taimaka mana. Na haka ina fata dan girman Allah taron maza ku daina wulakantar da ra'ayinmu ko ganin wawancinmu. Ba kowace bace wawa, ba kowace bace ba ta da tsayayyar ra'ayi, ba kowace bace ba ta da hankali. Bal hasali ma mata tunaninsu da hankalinsu yana haɗe ne a dunkule. Idan aka ba su dama babu kyara, za a ga ikon Allah. Allah ya taimaka mana kuma ya sanya mu dace. Amma kowa ya sani a ƙasar nan fa ana iya wai za a yi auren ɗiyarki, sai an gama komai sai a ce na fa ba na wanci, za a mata biki wata mai zuwa. Ita ta haihi ɗiyai, da Allah so kake hawan jini ko zuciyarta ta buga? Ita duk wannan renon da ta sha da wahala da kwana ba bacci, wata rana ma baka sani ba baka nan, kawai sai dai a ce mata wai an ba wance wani, sannan kuma za a yi biki sati mai zuwa. Wannan bautar da mata ne, ba daidai ba ne. Allah ya taimaka mana. Amma dai ke babban haƙƙin ki, ki sani cewa ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta maki yi mashi da'a a cikin dukkan abin da babu saɓan Allah a cikin shi. Allah ya taimaka mana, Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. ‘Yar uwa, ina nanata miki wannan gaɓai. Ki yi mashi da'a a cikin dukkan abin da babu saɓan Allah cikin shi. In rinta ido na in faɗi, babu kaman ma haƙƙoƙi na gadon kwanciya. Mace ta tabbatar da cewa bata tozartar da haƙƙin miji ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk kunya shi yayi bayani cikakke cewa babu ainihin dama ko rata ko kafa da aka buɗa ma mace ta tozartar da haƙƙin mijinta na wurin kwanciya. A wannan gabar da yawa nukan ce duk lokacin da mace ta kasance a wannan gabar tana wulaƙanci, tana jan aji, tana tsinka ajin, to in ba ya hankali ba, in gidan da mata biyu ko uku sai ta zama bora. Duk kyanta ko ita ce zinariyar mata. Jama'a muna ganewa? Naka ina fata mu kula da yi ma maza da'a a cikin dukkan abin da babu saɓan Allah a cikin shi. Allah ya taimaka mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai a irin gaban wannan bayanin har yana cewa innama huwa jannatiki wa nariki. Mijin nan fa, da in tsofaffi na faɗin wannan sai mu ɗauka suna faɗi ne dai. Ashe ingantacciyar magana cewa manzon Allah ya faɗa. Mijin nan naki nan ne aljanna ki take, nan zaki nemo wuta in ta kike so ki shiga. Allah ya kiyashe mu. Jama'a muna ganewa? Kamar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa mace ba za ta cutar da mijinta ba da magana ko da aiki, face ƴan matan shi na hurul aini suna mata munguwa addu'a. Suna cewa qatalakillah, subhanallah, wai ma'ana Allah ya la'ance ki, tsinuwa ce fa ma'anar wannan in zaka faɗi da Hausa tsirara. Kar ki cutar da shi, inama huwa indaki dakhil, kawai bako ne fa mai ya shigo, assalamu alaikum, ina gajiya, kun kwana lahiya, sai an jima. Ba bakon kwana ba irin mu, ba bakon da zai kwana gidanka ba, a bakon da ya shigo ya gaishe ka ya wuce. Ba za ki gane wannan ba sai ran da aka ɗaga mijinki kan mankara, za ki ga kaman jiya aka ɗaura. Jama'a muna ganewa? Allah ya ƙara mana tsoron shi. Da haka mu ji tsoron Allah, kar mu cutar da mazajenmu, wadda wata sai ta ce na faɗi ko zai mutu, ko sai da na gaya mashi wadda za ta kashe shi. To in ya mutu kuma wake da babba asara? Allah mafi yawa ko inna shi bata kai asara ki ba. Ina mafi yawa kila Allah ya taimake ta ta haihi biyu, uku ko huɗu ko abin da ya kama da haka. Ke kau ba ki da wani uban ƴaƴa face shi. Mafi yawa gidan kuma ba ki da ɗaki, ɗakin da kike kwana yanzu za shi kila ma a maida shi zaure ko suto. Ina fatan mun gane. Allah ya sa mu dace kuma ya taimaka mana. Haƙƙin biyayya kenan ƴan uwa. Bugu da ƙari, Allah ya yi magana da mazaje ya ce ainihin idan matan nan fa in ata'ana lakum, in matan nan suka maku biyayya, fala tabtagu alaihinna sabila, kar ku nemi wata hanya kuma a kansu. Mace in ma bata taɓa gyarawa ba, ta gyara ta kiyaye, to ka a ƙara neman wata hanya. Amma wani ana zaman lahiya tana ba da haƙƙin 100%, yana ganin ai ɗiyan matalauta ce, ta san ba ta son ta koma gida. Amma dai can ta rayu haka ganta ka ɗauko ta. Wani yana cewa ai ta mutu a kaina, ai ta mutu a kaina, kuma alhali ya san kila gidan ma da ya kara da mutum uku huɗu sannan ya ɗauko ta. To ire-iren waɗannan maganganun su ma masu kashe zukatan mata, masu sa hawan jini ya kama su, Dan uwa, ka ji tsoron Allah ka bari. In ta zama paralyze, kai ne ka shiga ɗaka. Dan sai ka nemo yanda za a yi da ita da yanda za a yi da 'ya'yanka. Jama'a, muna ganewa? Mu kyautata ma juna, mu yi musayar haka, shine babban mafita ga zancen zamantakewar aure. Allah ya taimaka mana. Gaba ta biyu wadda ya zama dole yake daga cikin dole mace ta kiyaye ma mijinta shine ta kika kiyaye mutuncin shi. Ba dai mintoci zaka bani ba, malam. Kana nihin a ƙyale ta haka nan a je wurin abin da ke bisa kanku? To Allah ya mana jagora. To da haka ya kasance tana kiyaye mutuncin kanta, tana kiyaye ainihin alfarman mai gidan, tana kiyaye mashi mutuncin dukiyar shi da ƴaƴayen shi. Gabar ƴaƴaye mafi yawa idan ba namu ba mu san mai hidimar kowa ba. A'a, ɗan shi ɗan shi ne, ahalin shi ne, ki mashi dukkan abin da ya kamata na kyautatawa ko da shi yana cinye haƙƙin kiran. Ina fata an gane. Saboda mi ke kina fatan kuɓuta ga Allah ne, shi ma ɗan ki mashi addu'a Allah ya sa ya gyara. Allah ya taimaka mana. A gurguje, mace ta kasance ta rintse idanta daga kallon wasu mazaje, don haka ko yaban namiji ko manyan malaman nan da suke hitowa a Sunna TV, Africa TV da sauransu, kake yadda ki riƙa cewa kai ai malam wane yayi, to sai ya kalle ki ya ce ni ban yi ba, ni ban yi ba. Ina fata an gane. A'a, sama sama dai. Eh, ki san yadda zaki magana gaban su yan labai. Jama'a, muna ganewa? Allah ya taimaka mana. Kyautata ma ainihin dangin shi da iyayen shi, mun riga mun yi magana akai tun a waccan gabai. Haka nan fatan mu dai ki zama khairin nisa, inda an ce saura minti 10. Fatan mu ki zama khairin nisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar mace in ka tara mata kaf, ga mu dai mun taru daga ciki har waje mace ce. Ina fata an gane. To idan za a tsatsamo mafi alkhairi, sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce matar da in ka kalle ta za ta faranta maka rai. Kenan kawai akwai salon kwalliya. Ina fata an gane. Ya kamata, ina jin akwai wata ƙungiya ta ma'aurata da na ga in aka tara sabbin amare sai a zo a kawo shiga kala kala. Ada wata mai kama da ifritu min aljanna, in yana so yi mashi wani abu ne, ki sa wasu kayan firgita shi firgita shi inda yana so a sa mashi. Ba za mu baki shawara sa ɗinki kala kaza, sa style kala kaza ba, bal duba ina ya karkata, ya yake so. Ke har tambaya ana iya yi. Ni ko cikin kayan nan da Allah wani kai hiso? To in ya duba wanda ya hiso sai a riƙa samo irin su kala kala. Kuma shi zai samo menene naki ke ya samo a sanya gidan ya zama cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Allah ya taimaka mana. Dan haka ita ce matar da in ka kalle ta akwai mi zaka ga tana faranta maka rai, tun daga ainihin nau'in kwalliyarta ya izuwa yanda take sa ta dangwala nan, ta ainihin matsa nan, ta liƙa zobe, ta liƙa ɗan hannu, ta sa wane ne. Kullum akwai nau'in da za ta yi. Yau in ta sa kalar zinari, gobe sai ta sa kalar na azurfa, jibi ta sa lu'ulu'u, gata ta ɗauko abin da ya kama da zabardaji da sauran. Ga shekaran jiya waccan a ce murjani ta sa. Ina fata an gane ire-iren haka. Allah ya taimaka. Haka nan kuma ita ce wadda in ka mata umarni sai ta ansa, sai ta maka biyayya. Mun riga mun yi bayani akan wannan. Kuma ita ce dai wannan sifa ta biyu kenan ko? Sifa ta uku, idan baka nan ya kasance tana mai mutuntawa da kiyayewa da kiyaye kanta. Amma wata ko Makka ta ce sai ta yi rafasu da fusuka. Wace irin tantiriyar mara hankali ce wannan? A ce kin taimaka dan mijinki bai nan kina rafasu kina fusuka. Ina fata an gane. Na haka baki da abin da zai maido ki akan layi a wannan gaba face tuna subhanahu wata'ala fauqa sab'a samawati yana kallon ki. Sai a kiyaye dokar shi domin samun tsira. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa, aka ce za ta kiyaye kanta ta kuma kiyaye maka dukiyarka. Ita ce waɗannan gaban da ke mai da mace mace ta gari kuma ta zama mafi alkhairin mata. A gurguje, haƙƙin mata akan mijinta. Haƙƙin mata akan mijinta, ‘yan uwa mata. Haƙƙin mata akan mijinta. Na ɗaya, ya yi mata mu'ashara bil ma'ruf. Ya kasance yana rayuwa da ita tare da kyautatawa. Shine abin da muka yi magana can baya. Ya kasance yana ainihin riƙonta irin riƙon da yake ma ‘yar uwar shi uwa ɗaya uba ɗaya ko afdal. Duk da yake ban ce a fi dangi ba, amma dai ka sa ta jikinka iyakar sanyawa, ka kare ta daga sharrin dukkan wani abin da zai cutar da ita. Ina fatan muna tare. Ka sakan mata huska, ka ba ta dama ta ɗebe kewa. Gaba ta biyu a gurguje shine gaba ta annafaka. Mafi yawan mutane sukan jahilci menene nafaka. Si tunanin da an tila maki abinci da abin sha kamar akuya an biya ki. Ina fata an gane.
A'a, banda abinci, dukkan abin da ake nema na more rayuwa akwai wajabcin miji ya kawo shi, amma iyaka ikon shi. Da haka ina kiran ki, ikon mijinki za ki riƙa kallo, ba ikon mijin waccan ba. Dan da yawa wasu suka ci suna kai, ai mu dai mun rako mata gaban mijinta fa. Yau wacce ai ɗinki kala 70 ake mata a sallah, ni kau da kan na samu bakwai. Duba ƙasanki, wata na can bata samu ɗaya ba. Jama'a muna ganewa? Allah ya taimaka mana. Don haka a wannan gaɓaye, ɗan uwa ka taimaka, ka yi iyakar ƙoƙarinka, ka bi dokar Allah subhanahu wata'ala, ke ma ki duba ta. Allah subhanahu wata'ala ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mai yalwa ya baza yalwa iyakar yalwar shi. Kar ka yadda akwai ta riƙa ganin sai dai akwai gidan abokanka. Ina fata an gane, kare martabarta da martabar faɗar Allah subhanahu wata'ala. Wanda kuma duk Allah ya sa nashi arzikin ɗan kaɗan ne, in bai da wani abun yana da wani abu. Kullum ya kasance mumini kike aure shine mafi alkhairi fiye da ki aure mushriki ko da zai baki duniya. Kullum ka kasance mumina kake aure shine mafi alkhairi fiye da ainihin ka aure mushrika ko da ta hidin matan duniya kyawu. Jama'a muna ganewa? Allah ya taimaka mana. Don haka a wannan gabar me ake so? Cewa a ciyar, a ɗauki nauyin hidima da buƙata ta rayuwa har ainihin abin da ya shahi tsafta da kwalliya. In na ce tsafta, an san abin da ke tsafta, su omo, su kilin da sabulu za su yi tsafta su haifu. Amma in aka ce kwalliya fa, sai an nemo dangwala baki da karkaɓa kumatu, sai an nemo turare da shuwa da dukan wani abin da zai sa kwalliya ta cika. Sai an nemo ɗan kunne da zobe da sarƙa da awarwaro da ɗan kai da ɗan kunne da duka a kawo. Ina fata an gane. Kamar yadda wajibi ne ka yi mata magani a bisa a'adalil aqwal. Malamai sun yi debate a wannan gaba, amma mafi dacewar ainihin zantuttuka cewa maganin mace yana nan ga mijinta, saboda ai da kunya, tana da lahiya kana gidan, tana gidanka kana sha'aninka da ita, ba ta lahiya ka ce masu babba su zo su ɗauka. Ko yayi ai haka? Ba ta yiwuwa. Allah ya sa mu dace. Abu na uku, tausaya mata. Tana da haƙƙin a tausaya mata. Mata mutane ne waɗanda suke ya kamata a tausaya masu, kai ya wajaba a tausaya masu. Kana mai kula da shekarunta, babba ce ita ko ƙarama, kar ka ce ai uwar gida ce, shekarar mun tawa tare. A'a, har yanzu tana da haƙƙin ka tausaya mata. Ina fata an gane. Yarinya da ka ɗauko tana da nata haƙƙin waje ɗaya na a tausaya mata a matsayin ta yarinya. Don haka dole ne duka idan suna ƙarƙashin igiyar aurenka ka ba kowace girma da tausayi da kulawa gwargwadon irin yadda kake iyawa. Babu kaman ma lokacin da mata suke ɗauke da ciki, lokacin da suke shayarwa, mata suna fama da matsaloli a wannan lokacin. Ina fatan duk wanda ya aure ya haihu cikin mazajen da ke ɗakin nan da masu saurare na kusa da nesa, su yi ma kansu adalci. Yanda suke da sun ɗauki yaro ya botsare, ya rikice, sai ka je tana wani bi ma ya ce zo ki anshi ɗanki. Da gudu za ki ga cikin rikici yana neman ina take ya bata ɗanta, ita ta iya tausasa shi. To sai ka ga wannan abun haka suke ciki su tsawon rayuwa har sai ya kai shekara 2, 3, wani yaron ma sai ya kai shekara 5, 6 yana rigima a gidansu. Don haka mata na da buƙatar mi? Haƙƙin tausayawa da tausasawa da kulawa da ba su gudunmuwa da ba su agaji. Kamar yadda yake a ƙarƙashin tausayawai, ka kuma riƙa ladabtar da ita idan ta yi kuskure, ba za ka bar ta ba ta saki layi. Ina fata an gane. Kullum ina gaya ma mata, ana ban ma mata kware, ana masu gyara, ana nuna masu ba su yi daidai ba, ba don ba a ƙaunarsu ba. Wata sai ki ji tana cewa ai ni na san baka so na, kar ki ƙara faɗin wannan magana, in bai son ki bai barin ki gidan, ai igiyar yanke zaman gidan hannun shi take. Zama muna ganewa? A'a, ana masu gyara ne don saboda abin da kake so baka son ya lalace. Ni da ke duk shaida ne akan haka. Wankin da kike masufa ba shi kike ma roba roba ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya taimaka mana. Da haka ka ladabtar da ita ta hanyar tausayawa, ta hanyar wa'azi, ta hanyar nusarwa akan abin da zai zama alkhairi gare ta duniyarta da lahirarta, ta hanyar da ba ta zagi ko wulakanci ko hantara ko aibatawa ba. Duka babu wannan tsakanin miji da mata. Mazan da suke wannan su tabbatar da cewa suna saba ma Ubangijin rahama ne, su tuba, su daina, su gyara tsakaninsu da Ubangijinsu da tsakaninsu da iyalinsu. Allah ya mana jagora. Kamar yadda wani kuma sai ya kule da ita, ya gince, ya ƙyale ta, Ya kulle ta, ya ƙi komi da ita. To nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kashedi. Bai kamata ba, ba daidai ba ne, bai yi daidai ba mumini ya ce zai ƙi jinin mumina. Saboda me? In ya ƙi wani abin daga gare ta, zai so wani. Don haka wancan da ba daidai ba, a gyara mata cikin tausasawa da nutsar da ita da nuna mata ba daidai ba. Ina fata an gane, da kuma tsayawa tsayin daka akan hakan akai, kuma ba gudu ba ja da baya, ana fata ki gyara. Allah ya sa mu dace. Gaba ta huɗu ta gaba dangane da haƙƙin mata akan mijinsu, ‘yan uwa, akwai wajabcin ka karantar da ita addininta. Babu wata toganciya. Yanda yake wajibi ainihin namiji ya sama yana da sani, haka yake wajibi mace ta zama tana da sani. Ina fatan mu haɗe a ainihin muhadarar mu ta gaba, insha Allahu, a inda za mu ji haƙƙin mata na neman ilimi. Allah ya taimaka mana. Don haka ‘yan uwa, duk wani mai girma a duniya in babu mace gidan shi, kamala da natsuwa da kwanciyar hankali bata samu ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk girman mai girma, in ka kalle shi, yana da buƙata a ce akwai mace gidan shi dan ta bashi da tsuwa. Ba ni Murja Diya Ibrahim na faɗi wannan ba, Allah ne ya faɗi. Ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja dan mi litaskunu ilaiha. Shi ya sanya ki kula, idan kina da ɗa namiji, ran da duk aure da shi sai kiga hafarin shi ya ƙara hitowa, kiga kumatun shi na ƙyalli. Ya akai? Ya je gidan natsuwa. Ko yanzu in ya zo gidan ana iya cewa an shanya miya. Ita kau duk kaɗawa da rayawa da za a yi, abincin shi na nan sai ya ci, kuma tana ma iya bashi haka baki in ya gaji. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya taimaka mana. Don haka ɗan uwa, idan wannan baiwar Allah abokiya haɗin ka ta zama jahila, wallahi sai a bani a lalace. Don duk ilimin ka tana iya rikita ka. Kaji ana malam wani ho shi in yayi huɗu ba ka ji kamar mi, amma ho gidan shi ba adalci. Subhanallahi. Yo ai ya bata da jahilci tuni ta ce ta kai shi gidan gobe da nisa. Malantar ba ta ainihin hana shi ya bi ta ba. Amma in ya bata ilimi, dukkan su sai su daidaita akan siratal mustaqima, sai ai ta tahiya har a isa gidan barka, gidan da babu wulakanci a bayan shi. Ina fata iyaye maza a kula ƙwarai da gaske, ilmantar da mata ilmantar da al'umma ne. Gudunmuwar da za ta bayar a matsayinta ta samu sani ba ƙaramar gudunmuwa ba ce. Gashi dai mun gani a ƙasa a mutanen garin Yola, mata ta yi ƙoƙarin haɗa mana wannan taron mai albarka, mu duka mu muna amfana da shi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ma matan mu albarka, ya ƙara ma mazajen mu albarka baki ɗaya. Wannan kenan. Don haka muna iya wucewa gaba ta biyar, cewa ainihin kada ya riƙa bayyana mata da sirrinta. Bayyanar da sirri maza da mata yawanci suna yi, musamman yanzu da wasu magungunan ƙarya suka yawaita. Magungunan ƙarya suka yawaita, ko da kina ganin ke su ne maki amfani ko su ne maka amfani, ni dai na kira su da suna magungunan ƙarya. Magungunan da mata na matsawa su je su sa ma kansa ainihin kansa, maza na amfani da su ma nasu magungunan wani bi su kashe masu ainihin ƙwayayen ciki da sauran makamantansu. To don haka sai ka ji wurin bayyana wai amfanin da magani ta yake yi, mace na bayyana da sirrin kwanciya da mijinta, namiji na bayyana da sirrin kwanciya da matar shi, haramun ne. Waje ɗaya bayyana sirri yana nan ga ka je gidanku ko wurin abokanku ko wurin dangi ko wurin wasu da kake ji da su ko wurin abokiyar zamanta, kana fallasa ta, kana sallamar da ita. Me ya sallamar da ita? Ka ce ta yi kaza, ta yi kaza, tamkar ta hito zindir, kai rihin asirinta ka buɗe asirinta, tamkar ta hito zindir in ta hito cikin jama'a, haka za su riƙa kallon ta, ita ce mai yin kaza, mai yin kaza. Jama'a muna ganewa? Ko mama waccan gaba za ka yi ta ladabtarwa da ɗorawa da nusarwa da wa'azantarwa har ta gyaru, maimakon ka tai waje kana sallamar da ita. Jama'a muna ganewa? Allah ya taimaka mana. A gurguje ‘yan uwa, yin adalci wajibi ne ga namiji tsakanin matan shi. Wajibi ne. In kau ba haka ba, bayan Allah kowa ya zaman shi da ɗaya, ba ni na ce ba, Allah ya ce. Wani kiftun Allah ta'adilu fawahidatan, i zamanka da ɗaya ka sha ma kanka lafiya. Allah ya sa mu dace. Ƙarshe ina kulla wannan darasin da kiran mu da cewa abin da ake kira cikakken jirgin tsira, safinatin naja, safinatin naja, cikakken jirgi na tsira, ‘yan uwa, shine gaba ɗaya ma'aurata su haɗu akan tsoron Allah. Su haɗu a ina? Akan tsoron Allah. Taƙawallah tana da ma'ana mai harshen damo, a bi Allah iyakar iko, a daina saba ma Allah kwata-kwata, tun daga al'amarin auren har sauran al'amarin ibada da sauran makamantansu. A haɗu akan tsoron Allah, kowa ya kira ɗan uwan shi a yi tarayya a teburin tsira.
Shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, da wannan ne mutum zai guje ma duniya mai kayan rudi, ya koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ban san ba ko mun san matsalar duniya? Kowa ya sani tana da matsala, kuma gidan matsala ne, kuma da matsalar take karewa. Duniya ce za ta baka, ran da ka tashi barin ta ta hana ka. Ai kin gane wannan, ka gane wannan ko? In kana da riga 1000, idan za ta tai duniya ba ta barin ka sa ɗaya. Idan kana da gida 1000, duniya ba ta barin abin maka ɗaya a ce naka ne, nan za ka zauna kan wanda ya ƙara shiga. Idan kana da mota 1000, kowa na ganin ta, sai dai a batta ana. Abinda za ka iya fita da shi a duniya shine wani farin yadi da kila martabar shi bata wuce 10,000 ba in yayi tsada. Likafani, haka ne ko ba haka ba ne? A te a tsaga ƙasa a saka mutum, wallahi shinhiɗar tabarma ba a mashi. Duniya kenan, yan uwa. Don haka tsoron Allah ne ke kau da ɗan adam daga ruɗin duniya zuwa ga yin abin da ya dace, wanda kuma zai yi mashi dacewa. Ina amfani da wannan dama ina ma kaina wasiya, ina yi maku wasiya, ‘yan uwana maza da mata gaba ɗaya, cewa mu kula da alkhairin takwa. Ƙur'ani ya ambaci alkhairin tsoron Allah masu tarin yawa. Zan haɗu uku kaɗai daga ciki sai mu rihe darasin insha Allah. Na ɗaya, ainihin Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da cewa wanda yake da tsoron Allah, to Allah duk irin kuncin da ake a duniya yana bashi mahita. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Bayan an maka mahita, sai kuma Allah subhanahu ta'ala ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sai a hada maka da arziki ta inda kake tsammani da inda ma baka da tsammani. Dan haka don Allah mu daina neman duniya yake halatta yake haram. Mu tsaya ma daidai akan tsoron Allah. Allah subhanahu ta'ala zai ba mu abin da dama shi ya niyya ba mu, tare da falalawa da kyautatawa, tare da samun mu kana'a da yarda da shi a cikin zukatanmu. Sai mu zama muna gode ma matanmu, mata yana godiya da kambamawa da girmamawa da kimantawa da darata ainihin mazajensu. Ina fata dukkan mu ba mu jahilci martaba ta godiya ba. La in shakartum la azidannakum, haka Allah ya faɗa. Dan haka in ka gode ma matarka, ƙari za ta yi da ƙara ƙoƙari. In kun gode ma mijinki, ƙari zai yi da ƙarin ƙoƙari. Allah ya taimaka mu. Yana daga cikin martaba ta attaqwa guda uku nace zan faɗi malam. Na biyu, taysirul umur. Allah sai ya riƙa sauƙaƙa al'amuran. Kenan idan gidan ma kin ga rikici na nema ya shigo shi, ƙara duba ya kuke tsakaninki da Allah. Duba mashi ya yake tsakaninki da Allah. Duba mata, ku tattara ku daidaita akan siratal mustaqim. Allah sai ya sauƙaƙa al'amuran. Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda duk ke tsoron Allah, dukkan al'amuran shi cikin sauƙi za su riƙa zuwa. Ɗaukar ciki, reno da haihuwa cikin sauƙi, kawo abincin cikin sauƙi, tahiyar da iyalin duk da yawansu cikin sauƙi. Allah ka sauƙaƙa mu al'amuran baki ɗaya. Ƙarshen matuƙar ƙurewa, kamar yadda na kira nema taƙawa ta ke da cewa ainihin safinatin naja. To wannan jirgin ruwa idan muka haushi gaba shi, za a aje mu ne bakin gidan aljanna. Don haka yana daga cikin martabar taƙawa, masu tsoron Allah sai su gansu gidan aljanna, gidan barka, Darus Salam, gidan da babu wulaƙanci a bayan shi. Ina fatan muna tare. Gidan da za ka yanda kake so, ba ɗan yanda ka samu ba, ba ɗan yanda kika samu ba, ‘yar uwa. Allah subhanahu ta'ala shi ya faɗa yana mai cewa innal muttaqin fi jannatin wa nahar. Tabbas masu tsoron Allah, gidajen aljanna za a tsaka su da ƙoramin nan masu gudana a ƙarƙashin su. AC ba wanda ainihin ka harba ya haifa ba. Ina fata an gane. Gani da fanka kala kala, amma ina zuwa aljanna babu wannan. Ta hi ƙarhin nan wajen ta ba haka take ba. Allah ya taimaka mana. Haka nan Allah subhanahu ta'ala zai sa su shiga aljanna tare. Ina kiran mu yan uwa cewa aure yana ɗaya daga cikin al'amuran duniya da ke yin tazarci. Ku duba kawai yadda masu tazarci a duniya suke ta gaganiyan nema ko? Yanzu sai 2007 za a yi zaɓe, amma duk an fara neman gaganiya a zarce. To aure yana yin tazarce daga duniya zuwa lahira. Shaida faɗar Allah subhanahu ta'ala, inna ashabul jannati al-yawma fi shughulin fakihin. Yan aljanna a ranar tashin kiyama suna cikin wata irin harka, suna shagali. In aka ce shagali, ɗan adam ya san ko me ake kira shagali. Malam Bahaushe, in an ce shagali, abu ne wanda fassarar shi sai an dogon bayani, kina iya rubuta littafi. Jama'a muna ganewa? Allah subhanahu ta'ala sai ya ce hum wa azwajuhum, su da matayensu, su da matansu. Kin ji sun yi tazarce? Fi zilalin alal ara'iki muttaqi'un, suna cikin wasu irin inuwoyi na alfarma, wasu irin inuwoyi na alfarma, suna inda ake shaƙatawa. Kin san aljanna akwai guraf, akwai zulal.
Ina fata an gane, akwai ma hemomi, akwai lambuna. Wata alfarma da Allah ya aljanna wadda babu irin ta a duniya har sai duniyar ta tashi. Dan aljanna yana lambu, gadon shi sai ya ɗauko shi ya kawo shi ɗaki. Technology da har duniya ta naɗe ba a samun irin wannan. To su da matayensu suna cikin wasu irin inuwoyi na alfarma, suna kan ainihin kujerun alfarma a kincire, a kincire. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. A wannan zaman da suke yi, duk ɗan itacen marmarin da suke so za a kawo masu. Har Allah ya ce wa utu biha mutashabih. Za a riƙa kawo su suna ganin, ya ce a ce mala'ika inab, sai a kawo shi kaman kaina. Ya ce a'a, wannan ba gwanda ba ce ta da zai a ce a sha ba kauya, yanzu kika zo aljanna, sha sha sha, inab ne, kana sha sai ka ji inab. Jama'a muna ganewa? Don haka suna cikin gidan aljanna, suna da dukkan abin da suka kira a kawo masu za a kawo. Babu babu a aljanna, shi yasa ta ko ina. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka mana. Ƙarshen matuƙar ƙurewar daji aka ce salamun ƙaulan min rabbir rahim. Aminci zance ne daga ubangijin rahama. Aka ce ɗan aljanna abin da ya yi aljanna daɗi maganar Ubangiji da zai ci a ranar nan. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Abin da na faɗi daidai dan cikakka dan kamala ka da izza ka da buwaya kai Allahu. Allah kakka haramta mana ladar shi, ka raba ka sa mana cikin mizanin hasanan mu duka. Allah, abin da ya zama akwai kuskure, Allah kan mu tashi nan ka nuna ka ba mu ikon gyarawa. Allah ya sa mu dace da rahamar shi. To wata baiwa Allah ta ce tana da tambaya malam. To sai a ba su malam su ajiye. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala duk wanda ke na Allah ka biya mashi bukatun shi. Allah, duk matar da ke da miji cikin ma, Allah ka sanya ƙaunarta ta burbuce, ta rihe, ta shige, ta hi ƙarhin zuciyar shi, ta shige, ta yamutsa zuciyar, a zauna lahiya a samu kwanciyar hankali a wurin. Ba in ta yamutsa ta hargice ba, a'a, a zauna lahiya a samu kwanciyar hankali a wurin. Duk mijin da ke da mata, Allah ka ba su kwanciyar hankali. Ina roƙon Allah ƴan mata da zawarawan cikin mu, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai wanda za su huta duniya da lahira. Ina roƙon Allah marasa aure, matasa mazaje, Allah ka ƙara musu buɗin hanyoyi na alkhairi. Allah ka ba su ikon samun abokan auratayya da za su zama rabin addinin su. Allah ka zaunar da mu lafiya a gidajenmu da ƙasarmu, Allah da duniya musulunci baki ɗaya. Allah ka rufa mu asiri, ka ji kanmu da mu da iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da iyayen malamanmu, Allah da ƴan uwa musulmi baki ɗaya, ka sa mu aljanna ka mai rahama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.